أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah da ya ba mu wannan dama domin mu zo mu ƙara da kanmu game da faɗar Allah da faɗar ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam. A karatunmu na littafin Al'adabul Mufrad na Amirul Mu'minina fil Hadis, a al-Imam al-Hafiz Hujja Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda littafi ne wanda keɓance ladubba daban-daban na musulunci. A karatunmu na gaba mun yi karatu a babi na 176, wanda ke magana akan a babi mai magana akan rahama ga dabbobi. Ba mu faɗi kwanan wata ba ko? Kwanan wata yau 29 ga watan Zulƙa'ada, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan biyar, watan Mai, miladiya shekara ta 2026. To babin da muka tsaya shine babi mai magana akan rahama ga dabbobi. Ashe dabbobi ma mutum ya kamata ya zama mai jinƙai, mai tausayi, mai kulawa ga al'amarinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya sanya rahama ga duk wani abu wanda yake da anta, wato duk wani abu mai rai. Kada ka ce wannan dabba ce, wannan jaki ne, wannan saniya ce, a'a, duk wani abu mai rai ana son ka zama mai jinƙayi, mai tausayi gare shi. Mun ji hadisin Sayyidina Abu Huraira na wata mace da ta shiga rijiya ta sha ruwa, ta fito ta samu kare yana shasheka, ta fahimci lalle kishirwa ta kai mashi makwara, ta koma shiga ta samo mashi ruwa ta bashi har ya ƙoshi. Ga wata riwaya aka ce ma karuwa ce daga cikin karuwan Bani Isra'ila, amma Allah ya ji kanta ya mata rahama. Yayin da muka ji wata ita ma rashin tausayi ta saka abin nan mage a cikin keji ko ɗaki ta rufe ta, bata bata abinci ba, bata bari ta je ta nema da kanta har ta mutu. Don haka ta shiga wuta saboda wannan. Wannan hadisin Abdullahi Ibn Umar kenan. Mun ji har wa yau hadisin Amr ibn al-As, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi rahama kuma a yi muku rahama, ku yi gafara kuma a yi muku gafara. Mun ji har wa yau hadisin Abu Umama, wanda ke Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda baya jinƙai ba jinƙan shi, shi kuma duk wanda bai jinƙai abin nan, wanda ya jinƙai ko da abin yankan shi ne tausaya mashi, lalle shi kuma Allah zai yi jinƙan shi ranar alƙiyama. To yau za mu tashi babi na gaba, babi na 177, babi na 177, hadisi na 382. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. باب أخذ البيض، باب أخذ البيض من الحمرة، من الهمرة. حدثنا طلق بن غنام قال حدثنا مسعودي عن الحسن بن سعد عن عبد الرحمن بن عبد الله عن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم نزل منزلا، فأخذ رجل بيض همرة، فجاءت ترف على رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: أيكم فجع هذه ببيضتها؟
فقال رجل: يا رسول الله، أنا أخذت بيضتها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اردد رحمة لها. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya kawo ƙarƙashin wannan babi wanda ya kira waton ɗoka ƙwan a tsuntsuwa. Nan aka ce alhummara wani tsuntsu ne na an fi samun shi wuraren da ake zafi. Kun gane? Ehen, haka yake kamar kanari, amma ya fi kanari girma. Da Turanci suna ce mai desert lark. Desert lark. Kun gane ko? To tsuntsu ne bai da kai girman kuciya ba. Kun gane ko? Amma ya fi kanari girma haka. To ana samun shi wuraren sahara. To wannan yanzu mun yi magana akan, mun ce babi na gaba wanda ya gabata shine babi mai magana akan waton rahama ga dabbobi. To yanzu ɗaukar ƙwan tsuntsuwa ɗin nan yana cikin rahama ko yana cikin rashin tausayi? Muna ji ko? To shine na yake magana. Imam Bukhari yake cewa a Talq ibn Ghannam ya ba mu labari, sunan shi Abu Muhammadin al-Kufi, an ce siƙa ne, duk da cewa bai da ilimi ƙwarai, abin da ya shahara da shi shine rubutu. Kun gane ko jama'a ko? To yana cikin wanda ya ruwaito wa'annan hadisi. Shi kuma Talq ibn Ghannam yake cewa Al-Mas'udi ya ba mu labari. Mas'udi sunan shi Abdurrahman ibn Abdullah ibn Utba, ko shi siƙa ne. Sai dai kafin mutuwar shi ya ɗan samu matsala ta haɗa hadisi da hadisi saboda ila girma. Kun gane? To an Al-Hasan bin Sa'ad, daga Hasan ɗan Sa'ad. Kun gane ko? Shi siƙa ce, siƙa ne. An Abdurrahman ibn Abdullah, daga Abdurrahman ibn Abdullah ibn Mas'ud kenan. Dan Abdullah ibn Mas'ud. Daga Abdullah baban shi kenan, Abdullah ibn Mas'ud. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga wata rana, ya je wani gida, ya sauka a wani gida. Fa akhadha rajulun bayda hummara. Sai wani ya tafi ya ɗauko tsuntsun, ya ɗauko ƙwan ƙwayin wata dabba, wata tsuntsuwa. Kun gane? Ila ya same shi cikin gidanta ya ɗauka. Faja'a, sai ta zo, ta rufu, tana kai kawo, tana haka bubbuga fikafikanta ala ra'asi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata mu'ujiza ce cikin mu'ujizar da Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya gano abin da yasa take wannan.
Kamar ta kawo ƙara.
Eh, kamar ta kawo ƙara. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam: ayyukum faja'a hadhihi bi baydatiha? Wa ya tada ma wannan hankali da kwanta? Kun gane ko? Ehen, saboda kun ga dabba abin nan, ka ɗauki ɗanta ko irin mai ƙwai ka ɗauki ƙwanta, ba ƙaramin tashi hankali ba ne. Za ka ga yadda kafin ta fara ƙwai ɗin nan, irin yadda take ƙoƙari ta je ta samu wannan, ta samu wannan, domin ta yi gije, ta yi wajen da za ta aje ƙwai ɗin nan, ta yi tattalin shi gwanin ban sha'awa bisa ga tsari, ko ba haka ba? Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce daga cikin gidan, ya ce: ya Rasulullah, ya manzo sallallahu alaihi wasallam, ana akhastu baydata, ni ne ni ɗauki ƙwannan. Kun gane? Faƙala nabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce: urdud rahmatallah, kamar dan mata kwanta saboda jinƙayi gare ta, ka tausaya mata kamar da kwannan nata. Mun gani? Mun ga wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah da ya ce ban aiko ka ba sai rahama ga talikai, ya Rasulullah. To kaga talikai har dabbobi sun shiga al'alami. Komai da ka san duk wani abu rahama ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwan shi rahama ne gare shi. Don haka ashe kenan jama'a ya kamata a kula da rahama ga abin nan. Ba a ce ba Ba ɗauka in akwai buƙata ba, musamman ƙila kaji waɗanda suke, akwai wanda ma ba su zama, ba su abin nan, ehen, kwanci. Shin zabo shi ma bai kwanci ko? Eh, duk yadda aka yi ko yana zuwa ya kwanci?
Sai dai in zai ƙyanƙyasa.
Eh, wai ƙyanƙyasa, yana ƙyanƙyasa ko? Dan na ga mahiyar
Amma in zai ƙyanƙyasa zai kwanta for some ko 2 days, 3 days.
Okay. Amma 2 days ko 3 days yana ƙyanƙyasa ƙwai ko?
21 days.
Dan na gani zabo mahi yawa ɗokewa ake a sa maka kaza saboda kamar ba ya yi ne. Kun gane ko? Ehen. To kun gani rahama ne dai gare su, sai mutum ya duba inda ya rahama ga abin nan kamar dabbobi. Kun gani wadda bata yaye ba ɗanta a raba ta ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Kun gane inda ɗa bai kai abin gaba ka gane wannan sai kana kallon irin documentary, za ka ga irin yadda dabbobi suke fight to abin nan to die ake cewa komi game da 'ya'yansu. Sai ka ga dabbar da in a normal abin nan ne ba ta iya faɗa da ita, amma in game da ɗayarta ce to za ta yi faɗa na mutuwa har ita waccan ma ta kama tsoronta. Za ka gani wata in ko zaki ya zo ka mata attack za ta fuskanci zakin sai dai a mutu gaba ɗaya. To shi wani lokaci ma zai ji tsoro shi ma ya abin dan ya san ba ɗabi'a abin nan ba ɗabi'a shi bace, ba ɗabi'a ta bace. To don haka ya wannan kenan mun gani game da tsuntsu kenan. To babu tayr fil qafas, babu at-tayr fi al-qafas. حدثنا عارم قال حدثنا حماد بن زيد عن هشام بن عروة قال كان ابن الزبير بمكة وأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يحملون الطير في الأقفاص. حدثنا موسى قال حدثنا سليمان بن المغيرة عن ثابت عن أنس قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم فرأى ابنا لأبي طلحة يقال له أبو عمير، وقال وكان له نغير يلعب به، فقال يا أبا عمير ما فعل أو أين النغير. Wannan hadisi ko wannan babi na 178 shi kuma Imamul Bukhari ya ƙulla babi ya kira shi da babin tsuntsu a cikin keji, shine alƙafas. Shin sa tsuntsu a cikin keji akwai rahama ko akwai rashin tausayi? To shine za mu gani akan wannan hadisi. Tuna ana magana generally game da abin da ya shafi a tsuntsu, kun gane? Ehin. To shine Imam Bukhari yake cewa Arim ya ba mu labari, shi kuma Arim yake cewa Hammad ibn Zaid ya ba mu labari daga Hisham ibn Umra a Urwa yake cewa Ibn Zubair, mun gane ko, Abdullahi ibn Zubair malami ne, kun gane ko, a shi wanda Abdullahi ibn Zubair, kun gane, yana Makka. Sannan wa ashabun Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabban annabi su ma suna Makka, kun gane ko, yahmiluna at-tayra fil aqfas, suna ɗaukar tsuntsu a abin nan tsuntsaye. A tayar jam'i ne na tsuntsaye, in aka ɗebe ta an ka ce tayra shine guda, kun gane ko. Suna ɗauka tsuntsaye in suna son su daga wuri zuwa wuri su sa su a cikin keji. Me wannan hadisi yake nufi? Ya nuna ba hana ba, ba laifi ba ne, tunda duk ga sahabbai normally ana yi, har wannan babban sahabi ko tabi'i, sorry, yana nan kuma bai hane su ba. Inda akwai hadisi ko aya ko wani abin nan na malamai da ya hana, da ya musu magana. Kun gane? Wannan yana cikin abin da ake ce ma abin nan amalus sahabi, sunna ce wadda mu'tabara ce, ko babu hadisi ƙarara, to abin da aka samu sahabbai suna yi kuma ba su musanta ma sunansu ba, junansu ba, to ya nuna ko shi hadisi ne, ya nuna cewa babu komi ana yin wannan. Dan shi ne kake gani Imamu Malik yana ba amalu ahlul Madina ƙarfi ƙwaran gaske. Ya tambaye shi abu abin da sai ya ce ba mu samu mutanen Madina suna yin wannan ba. Kun gane ko? Ma'ana ba hujja ce ba, ko kuma mutanen Madina suna yin wannan. Kun gane? Ehen, saboda me? Saboda Su ne waɗanda ba su daɗe zamansu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? In kuka duba ko a nan bayan daula ta mujaddadi Sheikh Usman, shekaru na tafiya, abubuwa suna taɓarɓarewa, suna lalacewa. To irin bayan mutuwar Sheikh, bayan ya jaddada musulunci, ya kori bid'a, to za ka gani ana riƙo ƙwaran gaske da addini, he da 'yan shekaru suna tafiya ana mantawa ko abubuwa suna lalacewa. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana aiko akan kowace shekara man yujaddidu laha amra dinaha. Wannan al'umma Allah zai aiko mata mujaddadi wanda zai sabunta mata addini. Duk bayan shekara 100 za a samu reformer. Kun gane ko? A tarihi kowane abin nan, lokacin Sheikh Usman an samu reformers daban-daban a ƙasashe kusan duk lokaci guda. A lokacin ne Sheikh Usman, Sheikh Muhammadu, Sheikh Usman a nan West Africa, Sanusi na Libya a Libya, a Mahadi a Sudan, a Muhammadu Abdulwahab a Saudiya. Duk kusan lokaci ɗaya suka a wannan lokaci abin nan. Nan da aka ce mujaddidi ba lalle ba ne ya zama mujaddadi ɗaya. Kun gane ko? Ehin. A shekara na 100 na farko malamai suke cewa ana ganin abin nan Imamu Shafi'i ne. To duk tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa yanzu, kai tashi zaune daidai. Har lokacin abin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa yanzu akwai tarihin mujaddadai. To mujaddadi ɗin ɗan mutum abin da yasa su sahabbai suka haɗin wannan, saboda sahabbai ba su yi nisa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, abubuwa su lalace ba. Kamar da nace ko a lokacin Sheikh Usman za ka gani yanzu nan baya baya. Just last week nake gaya ma wani abubuwa da ake yi a Sokoto, nace mai mu da muka tashi kai shekara 15 ma babu su, saboda Sheikh Usman ya yaƙi abin, babu wannan bidat. Yanzu ne da ake gan kamar an waye, ana kalle-kalle, duniya ta ɗinke, ka gane ko? Yanzu kaga kamar irin abubuwan da ake yi lokacin jana'iza, mu ko da muka tashi babu su. Bid'o'in duk da ake yi sai dai mu ji su can. Amma yanzu ne da mutane suke kallon wannan 'yan Kannywood, gare su an ka koyi wannan. Kaga shekara 15 baya ba a Sokoto ba a san an yi kwana 3 ba a tsaya a yi wani karance-karance ko a addu'a kwana 3, ana gama kowa zai watse saboda bid'a ce. Ba a san an ka zo abin nan ba, wannan kyautar da ake sadaka kwana 3 kuma ne ba, babu shi. Ba a san idan aka zo makabarta ba a ce to a yi salati kowa shi abin nan, kowa zai koma gefe ya addu'a shi, in ka gama kowa ya wuce. Kai ka da yawa abubuwan da mun ƙirga wanda ake yi wajen jana'iza da wajen mutuwa, wallahi shekara 15 baya babu su. To yanzu sun zamo ma in ka ce ba a yi, yanzu kai ne abin zargi. Shekara 15 fa. Ko da na je karatu babu su, dawowa ta karatu na fara tsama birbishin su. Kasan bid'a da abin nan ana ganin wayewa ce, ba a san ci gaba ne. In kuma aka ɗauko littafan nan, aka ɗauko Ihya'ul Bid'a wa Ikhmadul Bid'a, babban littafin da Sheikh Usman ya yi, shine babban littafin na shi Sheikh Usman, duk littafan shi ɗan littafai ne ƙanana ƙanana. To babban littafin da ya mai volume shine Ihya'us Sunna Ikhmadul Bid'a, rayar da sunna, kun gane ko, da kashe wutar bid'a. Duk waɗannan abubuwa ya ambace su. Amma abin ban mamaki ga suna ana karantawa a zauruka a wurare, kuma still dai bid'a ne sai dai a karanta a ce amina, amma ta sake baibayowa. Ka duba fa, shekara 15 wani zo yana abin nan har wayo ba ai kwana 10 kanwata ta bugo min wai hukuncin abin nan na in an ka yi kwana 3 a yi karatu, sai ni ya halatta ko ya ce bai halatta ba, bid'a ne. Tana mamaki, ni ce ki je ki tambaye maman mu, ki je ki tambaye ta shekara 15 baya su tashin su sun san wannan. Nace za ta gaya miki abin nan, za ta gaya miki inda an ka samu wayannan. Duk kowa ya sani, amma gani aka yi wayewa ce. Kun gani? To don haka shine wannan sahabin yake ƙoƙarin ya faɗa. Sahabban Annabi suna nan raye ana yin wannan. Kamar da Jabir yake cewa Mun kasance muna azalo wa matanmu coitus interruptus. Annabi bai hane mu ba, shi ya nuna cewa ba haramun ba ne. To don haka duk abin da ya zama ana tafiya ana tafiya abubuwa na lalacewa, ana tafiya ana tafiya abubuwa, kun gane ko, suna lalacewa, sai dai kuma in Allah ya kawo wani reformer, kun gane, sai a zo a yi gyara, a zo abin nan. Yanzu ku duba ko irin abubuwan nan na corruption, kuna jin labari za ka gan shi kamar tatsuniya, kamar tatsuniya lokacin su Sardauna. Ina sauraren wannan Umar Fage, Farfesa Umar Fage, yake ba da labarin Sardauna da Tafawa Balewa da Aminu Kano, yadda suke tsantseni ga dukiyar gwamnati, dukiyar jama'a da suka abin nan. Ya faɗi cewa Aminu Kano ko da ya mutu abin da yake da shi, ya faɗi abin da na manta, zan aiko, ina da bidiyon, abin bai kai taka kara ya karya ba. Sardauna ko da ya mutu gida guda gare shi, ko shi ya kasa kare shi. Ce wata rana ya je Bichi dan yashi na aure can, abin nan in ya zo yana son shi ba da abin nan ya ba yara kyauta da suke zuwa su gaida shi, shin ko shi ne ko shi ko wannan Tafawa Balewa, sai da ya aika ma wani ya hau keke, mutumin shi ne fa, amma keke ya hawa ya je ya samo mashi bashi, in an kai albashi ya biya shi. So ne su Sardauna fa. To yanzu kaga yanzu abu ya lalace, yanzu idan aka kai ka wuri baka yi sata ba ka zama abin nan, yanzu kai ne abin zargi. Kamar da kaga yanzu in baka yi bid'a ba kai ne abin zargi. Amma kuma insha Allah kuma abin za a samu canji. Yanzu dai ka duba wace irin tashin hankali ya fi yanzu mutum ya saci kuɗin mutane. Yanzu ka duba kwanan nan wannan wanda ya saci kuɗin wuta, abin da aka yanke mai shekara 75. Kaga da shi dai yanzu an bata mashi rayuwa, ko ba a kama shi ba yanzu haka nan zai kama ɓoye-ɓoye, ƙila ma ya bar Najeriya har rayuwa har ya halin shi. Eh, kamar su Diezani, rayuwa ta ƙare. Haka wani ke gaya mini yanzu wanda suke riƙe da dukiyoyin wannan bawan Allah suna nan suna claiming ownership, in ya isa ya hito ya to ina amfani. Kuma wallahi jama'a, jidar dukiyar mutane, kwasar dukiyar jama'a, wallahi babu kwanciyar hankali. Yanzu duk wani wanda ya zama yake da abin nan bai iya hitowa ya alfahari ya ce abin nan. Je wani yake gwada min, ɗan kasuwa ne ba ko gane abin nan, wani mutumin Kano gwada min, malam, ga gida na siye, ga wuri na siye a Lagos, 5 billion. Yes. To yanzu ma'aikacin gwamnati zai dashe maka wannan? Ba zai abin nan, babu abin nan. Wata rana ya cikin dare wani ya zama distress sale, ya sai zama shi plaza shi a biga. Kaga wannan mutum ya nemi kuɗin shi halas malaz ya yi wa'annan kuɗin abin nan. Shi ne wallahi ma jama'a, wa'annan harkar siyasa in ba dole ba wallahi ba ta da wani daɗi, ba ta da abin, duk abin da ka samu sai ya zo ya lalace. Ba haka da ke jin abin kayan yau da safe nan yake gaya min wani mukami ne abin nan, mutum 20 ake nema abin wata, sai ga mutum 120 sun fito takara, su ne za su primary election across the positions. Ka gani? To don haka jama'a, a wannan shine yake nufi na cewa a sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tun abubuwa ba su kama ta suna lalacewa. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ambaci wa'annan generation guda uku su ne mafi albarka. Kun gane ko? Shine generation na sahabbai, generation na tabi'ai, generation na tabi'ut tabi'ina. In ka duba generation na sahabbai shine the best generation a duniya. An yi ittifaki ba a taɓa samun mutane a wuri guda ba a lokaci guda irin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam har lokacin annabawa ba, sai lokacin Annabi aka samu. To bayan lokacin tabi'ina an ka fara samun su kuma wasu ba su kai ga abin nan ba. Yes, ana samun wasu tabi'ai wa'anda har sun wasu sahabbai, amma dai generally to kuma kamar da ana samun tabi'i wani sun hima tabi'ina, amma dai in kai magana generally Babu kamar su. Kun gane ko jama'a ko? Ku tashi zaune daidai ko mona ko ku ba tashi kai. To hadisi na biyu, Imam al-Bukhari yake cewa Musa ya ba mu labari, shi kuma Musa yake cewa Sulaiman ya bani labari, Sulaiman ibn al-Mughira, daga Sabit, daga Sayyidina Anas kala ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Fara ibn Abi Talha, ya ga dan Abu Talha, yuqalu lahu Abu Umair, ana ce mai Abu Umair, ƙarami ne. Kun san Larabawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana ɗabi'a ƙananan mayara sai su yi musu alkunya. Kun gane ko? A ce mashi baban wani, al'adar su ce. Yayin da wasu ma sun ɗauke shi kamar sunna ce ma yin kunya. Kun gane ko? Ehen, ni dai ban fahimce ta a matsayin sunna ba, na fahimce ta a matsayin al'ada. Yes, of course, sai da tana Aisha ta zo ta ce, ya Rasulullah, kowa ana ce mashi maman wance, maman wance. Ita kuma sai da ta Aisha ba ta haihu ba. Mun gane ko? Annabi ya ce anti Ummu Abdullah, ke kunya ki Ummu Abdullah, da kunya ga dan yayarta sai da tana Asma, Abdullahi bin Zubair kenan. Kun gane ko? To kun ga aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga dan Abu Talha, ana ce mashi Abu Umair. To yadda kissa take, aka ce yana wasa da ɗan kanari ɗin shi. Kun gane? Sai ɗaure shi da ɗan igiya haka. Kanari ya gaji banka da yaro, ya kanari ya mutu. Sai yaro Abu Umair ya kama, sai ya fashe da kuka, kama kuka. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi yana lallashin shi, yana mashi wasa domin ya yi haƙuri. Kun gane ko? Yana cewa ya Aba Umar ma fa'alan nugair, ya Aba Umair ma fa'alan nugair, ya ɗan kana, ya kai Abu Umar, ya kanarinka. Kun ga Annabi mai da shi kamar irin waƙar da ake wa yaro haka. Kun gane ko? Dan shi ne wasu yana cikin abin da suka cewa wai Annabi ya yi waƙa. Ba waƙa ba ce. Nan da aka cewa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la, ba mu karantar da shi waƙa ba kuma bata kamace shi ba. Ai wannan ko ga turanci ba waƙa ake ce mashi ba, abin nan ake ce mashi. Bai kai waƙa ba. Yanzu irin abubuwan nan da ake wa yaro tawai, kun gane ko? Ba haƙiƙa ne waƙa ce ba sananna da aka sani da sunan waƙa. To wannan hadisi jama'a, akwai malamin da ya fitar da fa'ida, in ban manta ba, fiye da fa'ida 30 ƙarƙashin wannan hadisi. Abin da ya tsakuro game da wannan hadisi na Abu Umair, ya Aba Umair ma fa'alan nugair. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ɗalibai, sakin huska ga yara. Kun gane ko? Yin abin da wannan rhymes ake ce mai komi wanda bai wuce gona da iri ba. Kun gane ko? Ƙananan yara ana yi musu alkunya. Kai kan sai kai mamakin irin yadda ya fitar da ya yi deducting ko deriving ɗin abin nan, derive so many abin nan lessons and teachings daga wannan hadisi. Kun gane ko jama'a ko? To duka dai mi yake nuna? Kun ga an ka ce na at-tayr fil qafas. In kuka duba wannan yaro ɗaure tsuntsu yayi. Don haka malamai suka ce ba laifi a ɗaure dabba as far as zai za a iya bata abinci. Kun gane ko jama'a? Don haka ai kun ga waccan da Allah ya shiga a suwa a wuta, dalilin ta ba wai dan ta kulle ta ba, a'a, bata bata abinci ba, bata bari ta je ta samu abinci ba. Amma dan ka ɗaure dabba amma za ka bata abinci, ba laifi. Yanzu ma ba ana abin advocating na wannan dabbobin Fulani da suke abin nan, da za a samu a yi musu abin nan, za su yi ƙiba, ko ba haka ba? Da nama da mai kyau da saboda yawon ne suke ai duk abin da suka ci zubar da shi suke. Kun gani ko jama'a? To wannan kenan da takin da suke abin nan, ko shi ba ƙaramar dukiya ba ce. Tuna yanzu kana ganin in mutum ya sa dabbo mai dabba mai shanu ya zo ya zauna a gonar shi a sati ɗaya ko sati 2, wannan zaman da zai yi a gonar, kashin da suke yi abin ba ƙaramin taki zai samu ba. Kun gani?
Kaga wannan duka akan hanya ba. Kuna gani ko? Babu yunmi khairan bainan nas. حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني حميد بن عبد الرحمن أن أمه أم كلثوم ابنة عقبة بن أبي معيط أخبرته أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فيقول خيرا أو ينمي خيرا. قالت: ولم أسمعه يرخص في شيء مما يقول الناس من الكذب إلا في ثلاث: الإصلاح بين الناس، وحديث الرجل امرأته، وحديث امرأة زوجها. Wannan hadisi ko kuma babi wanda Imam Bukhari ya kawo, babi na 179, yake cewa babin waton yin ba a kira ne annamimanci, don shi ne an ka ce yunmi ɗin yana banci da annamima, amma kusan kalma guda ce. Amma in alkhairi ne sai a ce yunmi, yunmi. In ba alkhairi sai a ce yunammi, daga namima a sa mai shadda. Kun gane? To wannan hadisi, wannan babi, Imam Bukhari ya ce isar da labari na alkhairi tsakanin mutane, ka ɗauki wani labari na alkhairi wanda inda ba alkhairi ba ne namima ne. Kun gane ko jama'a ko? Ehen. To kun ga kenan mutum ya isar da alkhairi, ana son ya isar da alkhairi domin wasu darussa da za a iya ɗauka, wai da dai ƙila wani ya yi koyi gare shi. Kun gane ko jama'a ko? Ehen. Yanzu kun ga kamar irin labarin da muka ba da satin da ya gabata na wani bawan Allah mai kuɗi wanda cikin dare yake tashi ya tafi asibitoci yana zazzaga yana ganin wanda ba su iya biyan abin nan. To ai kaga kamar nau'i ne na annamimanci inda ba alkhairi ba ne, saboda mutum ya ɓoye bai son kowa ya gani, amma kai ka zo ka faɗa. Kun gane ko jama'a ko? To kaga wannan zaka zaburar da wasu su tashi su yi. Matuƙar baka ƙila faɗe shi ba, shi ma kakka taimaki shaiɗan akan shi, baka faɗi wani ne ba, wannan zaka faɗi da abin. To duka wannan yana cikin abubuwan da ake son mutum ya faɗa na alkhairi. To nan yake cewa Abdullahi ibn Salih ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Laisu ya ibn Sa'ad kenan ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Yunus ya ba mu labari an Ibn Shihab, an Ibn Shihab, Ibn Shihab az-Zuhri kenan. Qala akhbarani Humayd ibn Abdurrahman. Humayd ibn Abdurrahman ya ba mu labari, shi kuma Humayd ibn Abdurrahman yake cewa mahaifiyar shi ummuhu Ummu Kulsum, sunanta Ummu Kulsum ibnata Uqba ibn Abi Mu'ayyid, diyar Uqba ibn Abi Mu'ayyid. Kun gane ko? An ce ita ce ta farkon wadda ta tafi daga Makka zuwa Madina ita ɗaya akan raƙuminta, ta yi mubaya'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yi sinikin ta je ta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. Kun gane? Ita wannan Ummu Kulsum bin Uqba ta aure Usama, Annabi ya ce ya je ya aure ta. Kun gane? To bayan sun rabu kuma ta aure Abdurrahman ibn Auf, ita wannan abin nan. Haka kun ga ta aure sahabi biyu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To me ta bashi labari? Ta ce ta ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba fa makaraci ba ne wanda yake yin ƙarya domin ya sulhunta mutane. Kun gane? Saboda girman sulhu ba laifi idan mutum ya yi ƙarya domin neman sulhu, domin ya sulhunta mutane. Fa ya ƙula khairan, amma ya faɗi alkhairi. Aw yanmi khairan, ko ya ɗauki labari na alkhairi. Kun gane ko? Ƙila ma bai gaida shi, a ƙila ya zo ya saboda neman shiri ya ce ya san ba su shiri, ya ce wane wane ya ce in gaida kai. Kun gane ko? Ko na ji ana magana ya faɗi alheri gare ka. To bai, kun gane ko? Muradin ka yi kame ka yi sulhu. Ya ce ta ci gaba da cewa ta ce ban taɓa jin, ta ce bata ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sauƙi ga wani abu ba daga cikin abubuwan da mutane ke faɗa wanda ba gaskiya ba, Annabi ya ɗan yi sauƙi, yurakhis, Ya sauƙaƙa daga ƙarya sai abu uku. Ƙarya uku Annabi ya sauƙi gare ta. Na farko, al-islahu bainan nas, shiryawa tsakanin mutane. Wa hadisun rajulun mar'ata, da mutum ya ba tsakanin mutum da matar shi. Kun gane ku? Kun ga ai sulhu ne, saboda wani lokaci za a samu buƙatar wannan, saboda in ba haka za a samu matsala. Wa hadisu mar'ata zauja, da mace kuma ta ba labarin da take ba mijinta. Don haka babu labari in ƙarya ta shiga, amma fa mutum ya sani in ɗayan biyu, duk wanda ya ɗauki wani maƙaryaci, to shi kenan kuma. Kakka bari matarka ta ɗauke ka maƙaryaci. Kun gane? Kakki bari mijinki ya ɗauke ki maƙaryaciya. In yayi maka wannan abin nan, to shi kenan. Don haka kada mutum ya yi capitalizing on wannan, ya ji an ce kaza. Kun gane jama'a? Ya zo ya kama shirara ma matar shi ƙarya ko ta kama shirara ma shi ƙarya. A'a, an buƙata inda ya zama sulhu ne, in aka zo a wannan to ba za a samu daidaito ba, to babu laifi akan wannan. Kun gane ko jama'a ko? Kai generally kamar da Imamul Ghazali yake faɗa, a shari'a ta zo da abin nan ta killasa evil. In ka duba cewa wannan ariyat tsakanin sulhu tsakanin mutane ko tsakanin mata da miji ko tsakanin miji da mata shi ya zama alkhairi, to babu laifi, an yi rangwame. Amma kada mutum ya zamo a ɗabi'a shi. In ya zama ɗabi'a shi, girma zai faɗi, kuma an ka gane shi, shi kenan kuma girman ya faɗi. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. Babu la yusluhul kadhib. حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الله بن داود عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل يصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإياكم والكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، والفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا. Wannan hadisi wanda ƙarƙashin babi wanda Imam Bukhari ya kira da babin abin da baya halatta, babu la yusluhul kadhib, ƙarya ba ta halatta. Kai ce an ba da ɗan afuwa ko? To wannan babi na 180, ƙarya ba ta halatta, ba ta inganta kai ƙarya. Kun ga dama shine wannan general, shine sanannen abu, ko ba haka ba? To Imam al-Bukhari yake cewa Musaddad, wannan Musaddad bin Musarhad bin abin nan, kun gane ko? Ehen, to shine malamin Imam al-Bukhari ya ba mu labari daga Abdullahi ibn Dawud, daga Anil A'mash, daga Abi Wa'il, daga Abdullahi Mas'ud kenan, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na hore ku da gaskiya. Ku sani gaskiya tana shiryar da mutum zuwa ga da'a, ya zama ko da yaushe in kana yin gaskiya to Allah zai shiryar da kai zuwa ga abin da ya dace. Ita kuma biyayya da da'a ga Allah yana shirya zuwa ga aljanna. Wato kenan hanya idan mutum ya kama yin gaskiya, Allah zai hanya ce wadda Allah zai shirya da shi to shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum bai gushe ba yana yin gaskiya, yana ƙoƙarin yayi gaskiya, har a rubuta shi wajen Allah siddiqa, mina siddiqina wa shuhada, masu daraja ta farko waɗanda ake considering a gobe kiyama. As-siddiq, irin daraja da Sayyidina Abubakar yake da ita, wa ummuhu siddiqa, irin darajar Sayyidatina Maryam, uwar Annabi Isa alaihi salam. Har a rubuta shi wajen Allah mai gaskiya. Haƙiƙa mutum bai kasance yana ƙarya ba. Haƙiƙa ku sani, Annabi ya ce ina hana ku, ina kwatsakku daga yin ƙarya, saboda ƙarya tana shiga suwa zuwa ga fajirci. Mutum bai gushe ba yana ƙarya, shi kuma fajirci yana shirya suwa, yana kai mutum zuwa ga wuta. Ashe kenan mutum yana ta yin ƙarya, yana ta yin kudu, yayi magana sai yayi ƙarya, to hanya ce ta isa zuwa wuta, wal iyaz billah. Mutum bai gushe ba yana ƙarya Ha za a rubuta shi wajen Allah maƙaryaci. Kaga ko an ka rubuta mutum maƙaryaci wajen Allah, to lallai ba ƙaramin bala'i ba ne. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. To sai mu je hadisi na gaba. حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن مجاهد عن أبي معمر عن عبد الله قال: لا يصلح الكذب في جد ولا هزل، ولا أن يئد أحدكم ولده شيئا ثم لا ينجز له. Daga Imam al-Bukhari yake cewa Qutayba ya bamu labari, shi kuma yake cewa Jarir ya bamu labari daga A'mash, daga Mujahid, daga Abu Ma'mar, daga Abdullah bin Mas'ud qala: la yasluhu al-kadhibu, ƙarya ba ta inganta, ba ta halatta, fi jiddin, ga abin da mutum yake serious, ga abin da yake jidd, da gaske yake, wala hazlin, haka nan ga wasa. Da gaske ko da wasa ƙarya ba ta halatta, ka sani. Haka nan mutum yawa ɗan uwan shi alƙawali, mutum yawa ɗan shi alƙawalin wani abu kuma ya zo ya ƙi cika mashi, shi ma wani nau'i ne na ƙarya. An ce nan wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Abdullahi ibn Amir ɗin nan, kun ba Abdullahi ibn Mas'ud ne ba, Abdullahi ibn Amir yake cewa mahaifiyar shi ta kira shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gidansu, sai da mahaifiyar shi ta kira shi ta ce mashi: Zo zan baka wani abu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata: Kina nuna zaki bashi, kina da niyyar dai zaki bashi ko? Kun gane ko? Sai ta ce: Eh, ina son in bashi dabino. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata: Ki sani fa, in baki bashi ba, Allah zai rubuta miki ke ƙarya, dan ke ce zaki bashi, baki bashi ba. Kun gane ko? Kamar shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimci cewa ilai tana irin abin ga iyaye suka zo abin nan, kun gane ko, don a kama yaro komi, kun gane? To kila ta ji kunya Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin nan. To don haka yace: To ki san in dai baki bashi ba, za a rubuta miki ƙarya. Don haka kaga wannan shine yana ƙarfafa wancan hadisin na gaba na cewa baya halatta mutum ya yi ƙarya ga wasa da kuma lokacin da yake serious, duka ƙarya ce. Don haka mutum sai a kiyaye, kuma iyaye su kula da wannan cewa a shi fa ita fa abin nan, ita fa ƙarya mutum ya wa yaron shi, kada shi ɗoka yara ba su ɗoka abin nan. Na san ko wata mata take gaya mana cewa kullum yaro idan ya zo kakashi ce, sai ta ce mai: Za a sai maka keke, in kai kaza za a sai maka keke. Na ga makaranta ce take abin nan. Sai wata rana sai ta ce mashi: Ai ga abin da baban shi zai sai mashi keke. Sai ta ce wai, sai yaron ƙarami ne fa ƙwarai fa, wai duk maganar da ake kina nufin baba kike nufin zai sai keke ne? Ta ce a ai ga maganar banza ce. Kuma haka ne, haka baban shi yake, ba da magana guda. In ma ya magana, Allah dai ya ji kanshi da rahama. Kun gane ko? Ya rasu. To don haka kada mutum ko shi ya bari 'ya'yan shi, kun gane ko, 'ya'yan shi su ɗauke shi me, su ɗauke shi abin nan, su ɗauke shi makaraci. Ta za mu ƙara kuma Nasir ta. Babu allazi yasbiru ala adha an-nas. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن يحيى بن وثاب عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. Hadisi babi wanda ke magana na 181, cewa babi wanda ke magana akan mutum ya riƙa haƙuri, mutumin da yake haƙuri akan cutar mutane. Mutumin mutane a koda yaushe ka sani akwai cuta da mutane suke cutar ka, ko ta magana, ko ta maka makirci, ko ta maka ƙeta, ko ta gulmarka, kun gane? To mutum ya haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya faɗi wannan hadisi. Imam Bukhari yake cewa Adam ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Shu'ba ya ba mu labari daga A'mash, daga Yahya ibn Wasabin, daga Umar, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa mumini wanda yake mu'amala da mutane, yake cuɗeɗeniya da mutane, sannan yana haƙuri akan cutar da suka yi mashi, ya fi alkhairi daga wanda bai cuɗeɗeniya da su balle ya yi haƙuri akan cutar da suka yi mashi. Don haka mutum kada ya ce ai mutane shi ya guje su, ba ruwan shi da kowa, daga shi wa iyaka iya da kanka. To wannan da yake mu'amala da mutane yana haƙuri akan cutar su ya fi da wanda ya koma ya ƙaurace musu, ya koma can inda babu abin nan ya yi haƙuri. Kun gane ko jama'a ko? Saboda ai cuɗeɗeniyar da kake yi, na farko za ka zama good example tsakaninsu, ka yi musu mu'amala mai kyau. Sannan cutar da suke maka kana haƙuri, kana ƙara samun lada, sannan Allah yana ƙara ɗaukaka ka a kansu. Kun gane? Shine Sayyid Qutb, wani a cikin Islamic thinkers, malami ne, yana tafsiri fi zilalil Qur'an, mutumin Misra ne. Yake cewa man asha wahadahu fa sayastari, walakin sayahya wahada wa yamutu wahada. Duk wanda ya zaɓi wai shi kaɗai rayuwar shi shi kaɗai, ya ce zai iya huta, zai iya, ba lalle ba ne, amma shi sani at the end zai rayu shi kaɗai, ya mutu shi kaɗai. Wannan da yawa za a gani ba da daɗewa ba, ban yi zaton an yi wata 3 ba, wani bawan Allah da yake abin nan rayuwa shi kaɗai, ya zo ya mutu, son kwana da kwanaki ba a sani ba. Kun gani? Ya zo ya faɗi, hatsari ya same cikin gida. To kun ga da Allah ya sa rayuwar shi na gaba an ka abin nan, da Allah ƙalla zai samu agaji. Ko da rayuwar shi Allah ya ƙaddaro rayuwar shi ta ƙare, kun gane ko? To za a san in lokaci ɗauki gawar shi a abin nan tun bai abin nan ba. To don haka ana dai son mu'amala da mutane da haƙuri a kansu, taimaka musu, don sai kana mu'amala cikin za ka san me ya kamata ka ba da taka gudunmuwa. Nan za ka samu cewa ana contribution na a taimaka ma jama'a, za a yi kaza, za a yi kaza. Kun gane ku jama'a? He da wanda bai mu'amala da mutane. To, babu sabri ala adha. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان قال حدثني الأعمش عن سعيد بن جبير عن أبي عبد الرحمن السلمي عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس أحد أو ليس شيء أصبر على أذى يسمعه من الله عز وجل، وإنهم ليدعون له ولدا وإنه ليعافيهم ويرزقهم. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya koro hadisi na biyu a ƙarƙashin wannan ababi na cewa haƙuri akan cuta generally. Kun ga wancan akan cutar mutane, to akan cuta generally. Imam Bukhari ya koro abin nan isnadi na wannan hadisi, yake cewa Musaddad ya ba mu labari, Musaddad ibn Musarhadin, daga Yahya ibn Sa'idin, daga Sufyan Sauri qala A'mash ya ba mu labari, daga Sa'id ibn Jubair, daga Abu Abdurrahman Sulami, daga Abu Musa al-Ash'ari, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, yake cewa babu wani ko babu wani abu, ahadun aw shay'in, wanda ya Allah haƙuri. Irin cutar da mutum ya ji cuta ya haƙuri a kanta, ba wanda ya Allah haƙuri. Mutane ne fa, wa innahum la yad'una lahu waladan, suna kire ma Allah ɗa. Kun gane ko? Kuma Allah baya da ɗa. Ku duba sama, takadu samawati yatafaqqanna minhu tanshaqqu al-ardu wa takharru al-jibalu hadda. Saboda mi? An da'u lillahi walada. Sama da ƙasa in kusa su tsatsage saboda an kire mu Allah ɗa. Mamuna lafiya lau, ba mu jin komi. Kun gani? Tun ko hankali bai tashi, an kire mu Allah ɗa. Qul huwallahu ahad. Wa ma yanbaghi, Allah ce wa ma yanbaghi lillahi an yakuna lahu walad. Baya kamata ga Allah ya zama yana da ɗa. To babu, to in Allah maɗaukakin sarki da yake da iko ya halaka mutum ya yi haƙuri ya basu, to kai da kake ɗan adam kamar mai jini da tsoka kamar saura, ai min babu aula ka yi haƙuri da kai baka iya halaka mutum. Ƙolin ka in mutum ya maka a yi rikici ko ka kai shi ka kulle, Allah da yake yanzu haka yana halaka mutum abin nan nashi, amma ya haƙuri. To wannan koyo ne gare mu. حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال سمعت شقيقا يقول قال عبد الله قسم النبي صلى الله عليه وسلم قسمة كبعد ما كان يقسم، فقال رجل من الأنصار والله إنها لقسمة ما أريد بها وجه الله، قلت أنا لأقولن للنبي صلى الله عليه وسلم، فأتيته وهو في أصحابه فساغرته فشق ذلك عليه صلى الله عليه وسلم وتغير وجهه وغضب حتى وددت أني لم أكن أخبرته. ثم قال قد أوذي موسى بأكثر من ذلك فصبر. Wannan hadisi Imam al-Bukhari yake cewa Umar ibn Hafsin ya ba mu labari, shi kuma yake cewa babana ya ba mu labari, shi kuma yace A'mash ya ba mu labari, yake cewa ya ji Shaqiq yana cewa Abdullah, wannan Abdullah ibn Mas'ud yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba rabo cikin irin rabon da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, ka ba adima kana kisim, kamar da yake raba an samu dukiya, samu kyauta ce ko ganima ce ko fai'i ne, Annabi ya raba a kodintu yadda Annabi yake ganin maslaha. Kun gane ko jama'a ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rabo akan maslaha jama'a, ba akan me ba, ba akan wai wani lokaci akan daidaito ba. Kun gane ko? Wani lokaci akwai mu'allafatu qulubun domin jawo abin nan ra'ayinsu. Kun gane? Wani kuma kun ga dukiya ne ita ke sa a jawo ra'ayin shi. To an samu wani, kun gane, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rabu cikin waɗanda aka zargi ne da munafuci. Kun gane? Sai an ce wannan shine kakan abin nan wannan khawarij. Kun gane ko? To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba, an ce sunan mutumin ana ce mai Mu'attab aw Hurqus. Kun ji sunan shi. Kun gane ko? Kun ga ko daga sunan shi kun gani da gajiyayye Mu'attab ko Hurqus, kada jin Hurqus ka san ba kalma ce. Da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rabo sai ya ce in wannan rabon da an kai wala ba nuhin Allah gare shi ba, ba don Allah aka yi shi ba. Sai akwai munafukai a Madina. Abdullahi Mas'ud yana jin wannan ya ce wallahi to sai na gaya ma Annabi, dan Annabi ya san abin da yake ciki, ya san waɗanda yake zaune da su. Kun gane ko? Ai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san munafukai, har ya gaya ma Huzaifa. Don haka su Abdullahi bin Mas'ud ba dukan su ba su san su ba. Abdullahi bin Mas'ud ya ce sai ni zo Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni zo ni samu Annabi yana cikin hofi ashabi, yana cikin sahabban shi. Su masarautu ni sirranta da shi, ni gaya mashi cewa ga abin da Hurqus ya ce. Sai abin ya damu Annabi sallallahu alaihi wasallam, fuskar shi ta canza. Kun san Balarabe fari in yayi fushi fuskar shi tana ja. Wanda ya san Laraba zai san haka. Ina ko Tura haka ne, duk da farare janari. Kun gane ko jama'a? Annabi yayi fushi ƙwarai. Abdullahi bin Mas'ud ya ce hatta wajadtu anni lam akun akhbartu. Ce sai hanni gorace ina ma ban gaya ma Annabi ba. Amma na an ce faɗa ma da Annabi yayi din yayi, saboda inda kuskure ne da Annabi ba ya shiru akan ɓanna da ya ce kakka sake haɗa min. Kun gane ko? Ƙala Annabi ya ce ba komi, kada uziya Musa bi aksar min zalika fasaba. Musa, Annabi Musa an cutar da shi fiye da haka. Kun gane ko? Yayi haƙuri. Duk wanda ya karanta Suratul Baqara zai ga irin yadda Yahudawa suka su mutanen ma na Annabi Musa yadda suka cutar da shi kafin ma a je ga mutanen Fir'auna. Kun gane ko? To kaga wannan kenan, ashe idan aka cutar da kai sai ka duba wani da wani ko shi yana cikin damuwa. Yawan da aka zo aka raba, aka ba da abin nan na aka kira su aka yi haka walawala da ake yi na raba tiket ɗin nan. Kun gane ko? Ke abubuwan da ke gwada muke cewa to ba shi misalai da waɗanda suka yi ta wahala cewa wani an yi mai kaza, an yi mai kaza, kuma yanzu haka ɗin ba a ba shi tiket ba, ya haƙuri kuma bai da zai yi. Wane da wane kaza. Bayan na gama jerin ta mashi kai har wanga wanda kuka ba tiket duk kawo mashi shekara, wani ya ce mashi tun 2003 go.
2007 ne.
Eh.
20 years
Yake abin nan. Ka gane ko? Yayi ta haƙuri, yayi ta haƙuri saboda sanin yadda abubuwan suke tafiya. Kun gane ko? In ka lokacin za ka yi fushi ka ce ka hita layi ɗin, to shikenan kuma an fitar da kai. In ma mai gidan ne naka da to daga yanzu kuma in koma wani mai gidan kai yanzu ne zaka sake kuma gini ɗin ka taso. Kun gane ko? To kuma ba wai siyasa ba jama'a, Allah to rayuwa haka take. Duk wani munafici da kake gani da mi ko ina akwai shi, ba gidan siyasa ba. In business kake akwai shi. In malami kake cikin tsakanin malaman akwai wannan. Babu rayuwa an ka ce an rayuwa har annabi ya bar duniya ba ta zama mai yadda yake so ba, to kai waye? Kun gani? Kai waye? Akwai abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya goraci su cikan mashi ya gani abin nan. Bai zama abin nan ba da ake a completion abin bai san ba. Dan kasancewa duniya ba komi ba ce. To kun gani annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuna, to da haka idan zaka tuna wani abin sai ka tuna wani ma da shi ma haka aka yi mashi. Kun gane ko? Sai ka hutar da kanka. Kana ganin kawawa ne kaza, kawawa da amina, to in kana ganin ka taimake shi, ka kai wani da shi har aure ya bashi shi misali, ya zo kuma ya betrayin din shi. Ɗabi'a ta ɗan adam ne. To in ka gano wannan sai ka hutar da kanka. Ehen, akwai wani wanda ke gaya min ko shi yana taimakon mutane ƙwarai, ce shi wallahi shi abin duk wai wanda ka taimaki mutum da niyyar cewa ya fi yin back. Ka gane ko? To ka wahal da kanka. Yace ka ɗauka abin mamaki ba wai ya yi paying back ba, ya yi butulci, abin mamaki ya sa kanka. Ka gane? Shi ya kamata in ka ɗauka wannan to ka hutar da kanka. Mutum ya sake ya dawo ya paying back shine abin mamaki, ba wai ya yi betraying ba. Kun gane jama'a ko? Ehen. Ta. To muna tsaya nan ko? To ina ganin sai mu dakata a nan. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.